Labaran Sahel: Nijar ta ƙwace harkokin haƙo ma'adinan uranium daga Faransa. An kama wani fitaccen ɗan gwagwarmaya a Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. A labaran Sahel za ku ji cewa Nijar ta ƙwace harkokin haƙo ma'adinan uranium daga Faransa. Kamfanin makamashin nukiliya na Faransa, Orano, ya ce gwamnatin sojan ta Nijar yanzu ta ƙwace ayyukan da ake yi na haƙo uranium a ƙasar. A watan Yuni ne mahukuntan ƙasar suka soke lasisin aikin kamfanin na Orano a Nijar, ƙasar da take ɗaya daga cikin mafiya arzikin uranium a duniya, inda daga lokacin Orano ya dakatar da aikinsa. Wakilin BBC ya ce kamfanin haƙar ma'adinan na Nijar sun jima a ƙasar fiye da shekaru 50, inda ake yawan samun rikici a gwamnatin ƙasar dangane da ayyukan wasu kamfanonin haƙar ma'adinan. Tun bayan da suka yi juyin mulki a ƙasar a watan Yuli, sojojin Nijar sun yi garambawul a dokokin ayyukan kamfanonin da suke haƙar ma'adinai a ƙasar. Nijar ce take fitar da kusan kashi 5 da uranium da ake amfani da shi a duniya, wanda hakan ya sa ta shiga cikin ƙasashe 10 da suka fi fitar da ma'adinai wanda ake amfani da shi wajen sana'a a nukiliya. Kafin juyin mulkin, Nijar ce take samar da kashi 15 zuwa 20 na uranium da Faransa ke amfani da shi. Orano ta kwashe watanni tana ƙorafin cewa ana kawo mata tangarɗa a kan harkokin na haƙo ma'adinan Samoa, wanda kashi 36.6 na wurin mallakar Nijar ne. A nan kuma ɓangaren za ku ji cewa an kama wani fitaccen ɗan gwagwarmaya a Nijar. A jamhuriyar Nijar, wasu mutane da ba a san ko su wane ba sun kama ɗan gwagwarmayar nan kuma ɗan jarida Musa Tangari. Kawo yanzu ba a san inda mutumin, wanda kuma shi ne sakataren ƙungiyar nan ta farar hula ta Alternative Espaces Citoyens wato EAC yake ba. Tun jiya Talata ne wasu mutane suka kama Tangari a gidansa bayan ya bar filin jirgin sama daga wani balaguro da ya je a Abuja, babban birnin Najeriya. Wasu makusantan sun yi bayanin cewa shigarsa gida ke da wuya mutanen suka shiga har ɗakinsa a gaban matarsa da yaransa suka yi awon gaba da shi tare da wasu kayayyakin da suka haɗa da wayar salula da wata akwati da kuma kwamfuta. Sai dai wasu na ganin kamun da yana da nasaba da wata muhawara da ƙungiyar ta Alternative ta shirya, inda masana suka yi Allah wadai da dokar shugaban mulkin sojan ƙasar ta ƙwace izinin zama ɗan ƙasa ga waɗanda aka kama da laifin ta'addanci ko aikata laifuffuka na cin amanar ƙasa. Bayanai sun ce an jibge wata bataliyar sojoji a ƙofar gidansa ba shiga ba fita. Ƙungiyar farar hula a Nijar ɗin na kira ga hukumomin sojojin ƙasar da su fito su yi bayani kan dalilin kama shi da kuma inda yake. Kar ku manta, a nan muka kawo ƙarshen labaran namu. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.